Maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha, ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima, Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
DJ, lafiya na ganki wurjanjan askaliyar la'asar ɗin nan?
Ke dai bari Salamatu. Wani al'amari ne ya zo min na gaggawa, kin san ke kaɗai zan iya gaya wa al'amurana.
To, menene wannan haka?
Yanzu Salamatu, ashe dama Habu ba shi da uba?
Eh, inna lillahi. Ba shi da uba fa kika ce?
Labari ne sahihi in na ta samo shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji ma ni jikina ma rawa yake yi, haba?
Jikinki ne ya rawa ko nawa? To wai tsaya yanzu Salamatu, kin taɓa ganin babansa?
Ban taɓa ganin shi ba, ni kullum da babar shi nake ganin shi.
To kin gani, kowa tunani yake ina ubansa yake a garin nan.
Aka ce baban shi ya mutu.
Wai fa ragowar gurin yaƙi ne, ashe baban shi tun a can aka kashe shi, ba ma a san baban shi ba.
La ilaha illallah, ni dai wannan abu ya bani mamaki. Ke ko kin ga ke kina jinin sarauta, ai kin ga baki yi auren da ba shi da asali ba.
Ai ni har na rasa ma me zan ce akan wannan al'amarin Habu.
Shi yasa tun farko nake ce miki ki bar wani Habu ga wanda ya dace da ke. Kin ga ai yanzu kya rabu da shi ko? Ki ga fa a garin nan fa ba mai kyanki ba wanda yake bi miki baya, in ma akwai ma wanda yake bi miki baya to bai fi dai ni ba.
Salamatu kenan.
To ai magana ce ta gaskiya DJ.
Yanzu Salamatu, shi yasa kika gani da la'asar ɗin nan na zo gurinki. Ki bani shawara, in dai kika bani shawara ni yanzu da ita zan yi amfani.
Wallahi tallahi DJ, shawara ɗaya ce wadda nake bakin nan.
To Salamatu, wacce?
Auren Yarima salamun salamu.
To Salamatu, in yi yaya da Habun?
Ke fa kika zo yanzu kika ce mun bashi da asali, kuma me zaki da shi yanzu? Me inna ta ce miki?
Cewa ta in yi shawara.
To a wannan shine shawara kawai, auren Yarima.
To shikenan, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi.
To amin amin, ai dama kullum haka nake fata ki ce ki yadda ki bi Yarima.
Amma na tabbatar da son Habu zan mutu.
Sai dan ba fara yi miki kakakin sarauta ba. In kika ji busan nan ana fulani fulani, ke yaushe ma zaki tuna ma da wani Habu, shi ma kansa zubewa zai yi gaisuwa a gare ki.
To bari in koma Salamatu.
To shikenan, bari a raka ki DJ. Kullum ina faɗa miki ki yadda da zancen Habun nan, ki yadda, kin ga yanzu tunda kin zo da kanki ai shikenan kya yadda, Allah dai ya sa mu ji alkhairi.
To amin.
Allah ya taimaki sarkin dogarai.
Yawwa wanzan.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya kujiba kujiba, ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
Ya fada gidan bankashi.
Ana na ana fama.
Eh, ko ayi Allah sa warke.
Wanzan wanzan kenan.
Allah ya taimake ka sarkin dogarai.
Yau ba a fita aikin ba ne ba? Na san ma ko da aikin ma tun da aka gaya ma ina neman ka, na san za ka yi ƙoƙari ka zo.
Ah, to ai ni dama ai manema labarai ne. Inda labarai yake ai muna gurin.
Eh. To wanzan.
Allah ya taimake ka sarkin dogarai.
Ka san abin da yasa nake neman ka?
A in ce dai ba dai bulala da aka nan na gobe ka san.
Ba wannan ba ne ba. Ka san fa ina gaya ma an yanka ta tashi.
An yanka ta tashi kuma?
Ah, imana.
Sarkin dogarai, kamar me?
To, kai nan ka zo ka gaya min ka ce mai girma waziri ya ba da umarni a saki mai girma ɗan maji. Ashe kai abin nan ba haka aka yi ba?
Ni?
A'a. To Zan ma ƙarya, ba kai ka zo ka gaya min ba?
Allah ya taimake ka. A to wallahi na tunanin dai ko a mafarki na zo.
A'a, a mafarki?
A to ni yanzu ya shirmin ni fara banda in ganka sarkin dogarai kusan an kai mako 2 ba.
Kai, wanzan, ba na son wasa, zan ci mutuncinka. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba?
Allah ya taimake ka, ka san ka riga ka aikata laifi. Dole dole a nemi inda za a fake, ko ba haka ba ne?
Da shi ne za ka rena mun hankali ka ce ba kai ka faɗa ba?
Ba nake, to ba nake.
Ashe dama ba turo ka yi ba?
To Allah ya taimake ka sarkin dogarai, wallahi ina tunanin a mafarki aka gaya maganan nan, shine ni na zo na faɗi maganan nan.
Yanzu dai abin da nake so da kai, ka tsaya ka saurare ni da kunnenka ka ji. Mai girma waziri ya ce ka je yana neman ka.
To wani zuwa kuma?
Wanzan, ni dai na gaya ma ka je, mai girma waziri yana neman ka, kuma kafin ka tafi sai na sa an hukunta ka. Galadiman dogarai, wazirin dogarai.
Allah ya taimake ka kuma ya nace.
Ku zo ku daga mun shi. Zo.
Dan Allah, dan girman Allah.
Ku zo. Kai.
Tuba nake, la ilaha illallah, wallahi.
Ku daga mun shi mana.
Wai dan Allah, dan Allah, dan Annabi a taimaka. Sarkin dogarai, kai mun rai, kai mun rai, ba ni ba ne ne na ga maka a mafarki na ga maganar nan. Tuba nake, tuba nake.
Ma'u, kin san kiran da na miki?
A'a Nani.
Ba na son ki kunyata ni a cikin gidan nan. Kina ganin dai gidan nan a cike yake ga hayaniyan mutane, kina ji kina gani duk abin da ake aidai da hankalinki, ba karamar yarinya ba ce ki.
Eh.
To don haka ba na so ki kunyata ni akan maganan nan. Saboda Umma uwar soro ta yi min albashir, ta tabbatar min da auren nan naku akwai shi kuma akwai alkhairi a ciki. Kin san dan biye biyen nan nasu ni sun fi ni iyawa, tunda ni ba a garin nan na waye kai ba. Tun ba ni da hankali ubanki ya aure ne ya gaba da ni. To don haka wannan aure naku ta tabbatar mun ba gudu ba ja da baya, ki kama hankalinki inda ya kamata. To yanzu abin da ya sa na kira ki, so nake mi magana da ke ta ƙarshe. Ma'u.
Na'am Nani.
Yanzu Yariman kin sa shi a ran naki ko kuma dai har yanzu?
Nani, dama ba wai son shi ne ban nayi ba, tunda kin ga dan uwana ne shi. Ko ma ba zancen soyayya ba, akwai ƴan uwantaka ta jini.
A irin abubuwan da nake son ki dinka tunawa ɗin kenan. Duk inda naka yake ya fi ba wanda ba naka ba. Ballantana ma kuma soyayyar ta shiga. Menene a ciki?
Nani. Wallahi Allah, Yarima fa ba so na yake ba, kuma sannan ba ƙauna ta yake ba, kuma gashi ma ba shi da lafiya.
Ba na son irin waɗannan maganganun da zattuntukan suna fitowa daga bakinki. Ta ya za ki ce ba son ki yake ba, ba ƙaunar ki yake ba? Ta ina zai ƙi ki? Ai ko ba soyayya auratayya tsakaninki da shi, akwai soyayya ta jini. Ta wadda ba yadda zai da ita, kuma zancen rashin lafiya ya fara warkewa, kaɗan ya rage. Ba kya tunanin aka yi masa auren ma ke za ki ƙarasa nutsar da shi?
Nani, ba za ki gane ba. Lokacin fa da na je gurinsa ya gaya min maganganun da har yanzu ba su fita daga cikin zuciyata ba.
Ba a hayyacinsa yake ba a lokacin. Abin da yasa na gaya miki ba a hayyacinsa yake ba, ko ta ina so ake a ƙaƙafa mai mata. Kuma kin san dai shi Yarima ɗan sarki, dole ba za a zauna haka a ce kawai macen za a turo masa ba.
Haka ne.
Dan jefa-jefan da ake masa ne yasa ma ya mai da shi haka, abin ya haɗu da rashin lafiya ya ƙara tuburar da shi. Kin gane?
To yanzu na kina ganin zai samu lafiya ya dawo kamar yadda yake a da?
Ni kwa nake gaya miki, insha Allahu lafiyar a hannunki take Ma'u, ba a hannun Allah take ba.
A hannun Allah take.
To abin da nake so da ke yanzu Ma'u kwalli ɗaya ne.
To na.
Ki yi iyayenki a matsayinki na mace. Kin san duk dabarun da zaki ki cusa zuciyarki a cikin tasa. Kina ji na Ma'u?
Ina ji.
Duk wani wulakancin namiji, girman kansa, wuyar ta bai shigo hannun mace ba. Akwai ranar ramako. Duk abin da za a yi miki ki haƙura ki shanye yanzu.
Tam na.
Idan kika mallake shi sai yadda kika yi da shi.
To na ne, amma fa Yariman fa akwai taurin kai fa.
Ai, ni kina ban mamaki. Wai ko mana namijin haifo ne? Haba dan Allah, ana kai ki gabas kina yi kina yin yamma, ana nuna miki haske kina karɓar duhu.
Ya haƙuri, Allah ya huci zuciyarki.
Ma'u.
Na'am Nani.
Ba na so in miki baki Ma'u.
Subhanallahi.
To ki shiga hankalinki. Ki dawo hayyacinki, ki san me kike yi.
Zan kiyaye insha Allah.
Tashi ki bani guri. Alkhairi yana tun faro mu kina sa baki da kafafuwa kina wani ke ba san ki yake ba san ki. Sai in tsine miki ma akan wannan magana
La ilaha illallah Nani. Allah ya huci zuciyarki, Allah ya baki haƙuri.
Haka zaki ce mana.
Allah ya baki haƙuri Nani, zan kiyaye daga yanzu an gama.
Tafi ki bani guri.
Allah ya baki haƙuri.
Bana ta taki.
Barka da yamma yaya mai sauran baƙi.
Barka dai uwan Dide, an shigo?
Wallahi an shigo, yaya gida, ya kacaniya?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Ya mai girma wazirin?
Alhamdulillah wallahi alhamdulillah, yana nan kalau.
To masha Allah.
Yaya sai dai a mun haƙuri, sai yau Allah ya nufa na shigo wallahi duba Yarima, a yi haƙuri.
A ba komai, aikin san komai sai Allah ya nufa ake yin sa.
Haka ne.
Ya gidan?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Yanzu yaya su Ciroma ba za su gyara halayensu ba? Wai garaya a matsayin gidan sarauta.
Wannan al'amari sai dai mu ce Allah ya sawaƙe. Ni ba ma wannan ce take damuna ba.
To yaya me yake damunki?
Ai al'amarin gidan nan su yaya mai waje su Umma uwar soro da al'amuran nan ni so shine yake damuna.
Me faru yaya, me faru?
Ai al'amarin Yarima ne. Sai gutsuri tsoma ake a cikin gidan nan. Abu dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kin san maganan nan. A'a Yarima yanda za a yi a yi masa aure.
To ina magana aure ma mutumin da ba shi da lafiya ana neman lafiyar shi.
Ke ma dai kya faɗa. Su wannan abin shine a gabansu, na rasa me yake damun su. Ke ashe duk baki da labari?
Ni duk bani da labari.
Wasu yara aka kawo cikin gidan nan. Sun zo. Na ji ma suna zancen wai zawarawa ne fa.
Suka zo?
Eh, kowace da 'ya'yanta. Wai shi ne ake yaya mai waje. Ita ce wa 'yan uwanta ne suka zo daga ƙasar Kabuga.
Kuma suka kwaso 'ya'ya raɓe-raɓe suka zo da su yaya?
A'a, ai iyakacin su kaɗai suka zo, 'ya'yan ai a can suka baro su. Ba su zo da su ba. To in gaya miki dai abu da yake faruwa, wai yaya mai waje za ta haɗa Yarima aure da ɗaya daga cikinsu.
La ilaha illallahu, ke ki ji wata sabuwa.
To gane min hanya, wannan ya za a yi a ce mutane ba mu san su ba. Kawai sai su zo cikin wannan masarauta.
Yayi anya kuma abin da suke shiryawa?
Ni ma abin da na gani kenan.
Ni fa ban yarda da mutanen nan ba.
Ya za a ce mutanen ba mu san su ba, shine wai za a ka a ce wai za a haɗa aure da Yarima.
Gaskiya yaya akwai abin da suke haɗawa.
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Kai, gaskiya wannan kwamacalar ta yawa. Ga rashin lafiyar Yarima, ga mai girma waziri yanda za a yi a zo a naɗa shi. Kai, inna lillahi, wannan wace irin rayuwa ce yaya.
Abin daidai ya haɗu yayi yawa. Na rasa ma ta yadda zan bullo wa al'amarin, gara ma da Allah ya kawo ki.
To.
Me kike gani za a yi?
To yaya, abubuwan ne sai an kalli gaba ɗaya kaina ma ya kulle wallahi. Saboda tashin hankalin da kika jefa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To abin da nake so da ki alfarma ce zaki mun.
To yaya.
Ki gaya wa mai girma waziri waɗannan al'amura da suke faruwa. Kamata ya a ce sun sani a ga yadda za a bullo wa wannan al'amari.
Kuma fa yaya kin zo da shawara. Dan kin san kaina ne ya kulle saboda wannan bakin cikin lamarin. Insha Allahu zan sanan masa.
Ki gaggauta sanan masa da wannan al'amari.
Zan Kuma shi ma ina tunanin ma bai sani ba.
Eh, gaskiya ne, Ba su sani ba.
Tunda bai mun maganar ba.
Kamata ya a ce ki gaya masa a san yadda za a bullo wa al'amarin nan.
Shikenan yaya, insha Allah.
Dan abin sun haɗu sun yi yawa, ni na rasa ta yadda zan bullo wa lamarin.
To yaya, in Allah ya yarda zan gaya masa, zan sanar masa kuma za a ɗau mataki akan wannan lamarin.
To shikenan. To shi kenan, godiya na gode sosai, na gode, Allah ƙara girma.
Insha Allah. To yaya. Na gode, sai an ji.
Salamu alaikum Zubi. Zubi kina ina leƙon ki ji abin arziki.
Wa nake ji haka kamar muryar Ma'u?
Zubi, wai kina ina ne? Kina ta ina?
Ma'u, ƙaraso gani nan a ciki. Ma'u, wannan wani irin kira ne a ƙarfafe? Me yake faruwa ne?
To, Zubi abin daɗi ne kuma ba abin daɗi ba.
Kamar me kenan Ma'u?
To, Zubi kin san dai maganar da ake ciki ko? Na cewar Nani ta ƙaƙaba min Yarima da ita da Umar Uwar Soro kan dole sai na yadda an haɗa abin nan, ni kuma gashi ba san shi nake yi ba.
Wai kewan Ma'u, wannan abin ba za ki haƙura ba? Ki bari a yi abin da ya dace. Tunda iyaye sun shiga cikin al'amarin nan sai a bawa Allah Ma'u.
Zubi ba za ki gane ba ne ba. Wannan mutumin fa ba shi da mutunci. Kin ga rashin mutuncin ku da ya min? Ni tsoro nake ji maka a haɗa wannan abin na je ma ƙaruwar ma rashin mutunci ya ce zai dake ni wata ran.
Yanzu dai shi kenan, ya kuka yi da Nanan?
To, maganar da muka yi da ita dai shine akan cewar za ta ɗauke ni mu je mu shiga cikin gidan sarki kuma kan na sake na bata kunya.
Wata irin kuma kunya?
Kan na ce ba na son shi mana a gaban Umma Uwar Soro shine abin kawai.
A'a, tsaya tsaya. Ban gane a gaban Umma Uwar Soro ba.
Eh mana, aikin san da Umma da Nani su suka haɗe kai suka dage don ganin cewar sai an yi wannan abu.
Na san da wannan zancen.
To shine ta ce za mu haɗu mu shiga cikin gidan sarki za a yi magana ta fanjama fanjam magana ta ƙarshe a kai kenan. Shine take ta kuɓata wai kan na bata kunya, kan na ce ba na son shi ko na faɗi dai wani abu wanda ya saba da abin da ta gaya min.
Yanzu shi Yariman ya ma fara jin sauƙi ne?
Eh to, na ji an ce ya fara samun sauƙi don ko magana ma wai yana amsawa.
Ki yi haƙuri da shawarar da zan baki. Ki yi haƙuri. Ki karɓi Yarima kamar yadda suka ce miki. Kin san iyayenki ba za su yi miki abin da zai cuce ki ba, kin ji?
Haka ne Zubi.
Ku je da su. Idan suka je duk abin da suka ce miki ki yi, in Allah ya yarda ba za ki ji kunya ba.
To Zubi, na gode da wannan shawarar taki. To Zubi, ya gurin mai girma turakin yaushe za a da shi ne?
To, sai dai mu ce a taya mu da addu'a.
Dan yana cikin wani hali wallahi. Yanzu jikin ko da yaushe ƙara zafi yake yi. Kin ganni gaba ɗaya jikina bana jin daɗin zama a gidan nan.
Lillahi. Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne.
Amin.
To shikenan Zubi, na gode, Allah ya ƙara haɗa kanmu.
Mu je in taka miki, amma ni dai ina son in faɗa miki gaskiya maganar nan da na faɗa miki, ki ɗauki shawarar da na faɗa miki.
To shikenan Zubi, insha Allah zan ɗauka. Na gode sosai, sai an jima.
To ki gaida gida.
Dan me? In zan dinga bada aikin da za a dinga min irin wannan aikin banzan da aikin wufan a ciki. Kai ka sai mu kama tan nan mu zo mu ɗauke ta mu satte mana abin da za ta yi mana. Yaran nan ya ba ji har yanzu an mashar ba shi ya suna nasa mai garin abin da ya fashe shara.
Mashashara kai.
Kun bokke kuwa ce ta me muke ciki
da kai ya kumbo kuma mutum da darajarsa da komai.
Kyale shi koma me zai faɗa dai ya faɗa. Ka san dai Zazzaɓin nan eh an ba ni
Mun baki silalla.
Ina sulallan mu da Allah.
A suna nan aiki kuma yanzu ni ban zo da sai a zan dinga yawo da silalla silalla ai tsiraici ne ɓoye su ake.
Ba mu to suna ina Sai da na sa za a nemo ki zaki zo?
To me zan ce ne kowa ya san zazzaɓin da ake fama da shi yanzu mashashara ce ta kayan tun da na karɓi silallan nan.
Ina ruwa na da wani zazzaɓi Mu ai mana aikin mu kika ce zaki karɓa?
Na kwanta aiki a yau a daren yau za a fara aiki. A daren yau.
Za ki murƙushe shi.
Sosai ma kuwa inda
Ba mai ta za mu fara laƙaba ma ba tukunna sai ibar garin.
Eh, to kafin ya mutu ba.
Eh?
Turaye a nan haka.
Zinariya.
Wata ka samu.
Ba wani abu ba ne ya faru.
Bayan za ki zo wancan amana ko na ke zin matsala kike nan wallahi
Ba wani abu.
To dakata
tallahi. Ki dinga irin waɗannan abubuwan da Allah dan rufo.
Zan iya bayani a nan.
A'a kuma ki dinga irin wannan.
A'a to kai bayanin ma ko mu ma za mu karu.
Muna mu'amala da ke ne dama.
Ka yi bayani to ai dai an zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Wannan tafiya wace ce ne?
Ita ga ta su ne mutanen ɓangaren bagwarawa.
Bagwarawa.
Mun ba da aikin
To Allah sarki ka ce ɓangaren macuta.
Macuta yawwa.
Wani irin ɓangaren macuta kuma ana zaune kalau.
Masu ƙaunar silalla ina
Ita ce yawwa.
To silallan nan dai ba wanda baya ƙauna. Ke ma ai har ka silallan ce ta Kowa ba.
Da Allah Fulani ce ki daina sa mana baki a cikin wannan Allah.
A ni ma wata rana ba fulanin zan zama ba. Ni ma kaina na jiyo ƙanshin fulanin.
Wallahi ba zan aure ki ba.
Ni ma kaina na jiyo
Wallahi Allah
A ranka ya
ƙanshin fulanin.
Wallahi ba zan aure
Ranka ya kai fa ka ce in je nemi iyayenta fa.
To Allah maka
Karan ma ya za ki karɓi wannan zancen, ya za ka shigo wannan zancen.
Eh ai gara ai zube ban ƙwarya kowa ya fito
To wai to wannan ba surka ka bace aka ce.
Shi ne magana.
Ai ba ni na haifi yarinyar ba.
Da Allah kina daga murya kina zabiya zance haka da Allah ya
Rukon
Gaskiya wannan ta fiye son zuciya wallahi ta fiye son
Haka take mana.
Ni ba ni na haifi yarinyar nan ba ku daina Kowa ma yana nan.
Inda silalla yake tana nan ita wannan
Kumbo saurara da Allah.
Ba ku wayya kake mai da mutum abu ne.
Ya kuma ni dan Allah inda silalla ko ma menene ba shi ya faɗa.
Dama akwai tafi ni zalunci da sata.
Ba wani auke azzalima ce to ni ba azzalima ba ce.
Sata barauniya.
Ni ba azzalima ba ce.
Bare na musayar kalamai bare. A zinariya dan Allah a dan Allah.
In na tsaya Allah tsina albarka.
Wallahi tala kaga abin da kake ja mun da Allah malam.
Ku barta ta tafi.
Ja ka dinga min irin wannan abubuwan.
Ku barta ta tafi.
Ke makirci ne.
Ranka ya dai.
Kamar ya makirci.
In ba haka aka yi ba sai su lalata min aikin kuma.
Ranka ya Ba wani ya kuma za ka yi mata akwai wannan kai mata wannan.
A ni fa ban gane ba ba za ka kwance min zani a kasuwa kuma ka zo gida ka ce za ka wannan wace irin magana ce.
Ni naka ne.
Yanzu kana cin goron sabida masifa da kulafuci. A ranka ya da tamu ma da kai. A
To wai ita wannan
A tsaya mana dala ta kan ba mu saƙon mu ne.
Ya wani irin sako da na ce maka a daren yau za a fara. Maitan nan a daren yau zan je in lakaɗa mishi su jefe shi ko kuma su dake shi yaran ina tara
Tara yara zaki yi. Me za su yi mal?
A ki je mu dai alaƙaya mai maitan nan. A fito
An gama.
To ai yara ne su tire shi.
gari a yawo da shi ana ma a tire ana maye maye.
An gama.
Ana ba mu alheri.
An iya maye.
Mai unguwa maye, mai unguwa maye.
Tsaya mana ya sallame ni kuma dan Allah
Mai unguwa maye.
An ta baki kuɗin da yake nan, an ta baki
Kuɗi ana gajiya da karɓar su ne? Kuɗi ai ba a gajiya da karɓar su.
In ba ka zuba wa'annan mutanen su lalla aikin ka ba zai dinga yin kyau ba.
Ta jira mu a waje.
To ina son ganin ta kuma.
Ki jira mu a kwalliya.
Kenan, ina jiran.
Kumbo, kina ji?
A kai.
Ɗaya.
Da bari mana ya gaya mu me zai zubo in sallame.
Cewa ya fa baya son ki kuma yanzu yana neman wannan.
Kai kana hararawa.
Wannan ai ta san wani abu ne na daban. Wancan makira ta fita makirci ne ko ba haka
Ba wani abu.
Ah, ciro Ciro
bane ba. Eh, Kumbo.
Yanzu tsaya bari dan Allah bari ya gaya mu kai ya manta i adadin salallan da zai bani.
ma. Yanzu goron saboda masifa da kulafuci da wannan kake ci
Faɗi.
Ba gora bane hankufa ce. Wannan ciyawa da aka
Faɗi dan Allah ka kabatar da shi.
Ina zuwa, ina zuwa. Ashe ba zaman amana muke da kai ba.
Wannan magana da zamu yi ni da kai.
Dan Allah ka bari mu gama wannan magana.
A kun ta je ta je ta je je.
Maganar silalla sai
Kada.
Allah la jira ba an biki fita ba zan miku ihu.
Ila ilaha Muhammadu Ihu kamar Kana neman haƙƙinka.
Eh wallahi fita fita daga gurin nan. Eh fita fita. fita fita.
Bari ina tsaye a nan ina jiran.
Tsaya a soro na biyu. Billahi allazi la ilaha illa huwa dukkan na zama sarkin da zan aure su zama kwarkwaro ba wanda idan na aura.
Kake bibiyan matata?
Ban gane ba.
Eh.
Kamar yaya?
Haka aka ce. Ta zo ta fashe min da kuka wai ciro mai ce wai zai aure ta.
Yanzu masifar-
Yanzu Ina ilimin naka? Ina tarbiyyar taka? Aure kan aure?
To ai abin da ya faru. Ta zo har cikin gida a gaban iyalina ta runtuma min da kuka. Na ce, "Lare, ya na ga kin koma fuskar ki ta ɓuɓɓurma kamar tsohon kabari?" Ta ce ba abinci, ba ci, ba sha.
Waye ba ta abincin?
To muna nan ne? Ai ba ma nan. Ta ce da abin ya ishe ta Ka saurara ka ji mana.
Ina gonaki na?
Da abin ya ishe ta, ta tafi gaban su waziri, su maka masu galadima. Ba wanda ya zaƙe a cikin zancen nan sama da waziri, ija ayoyi, ija wa hadisai da littattafai, ita to ghaiba za a yi mata.
Alwali na ne shi?
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin, sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.